Ini ce za ta zo maka. A wannan awa 24 za ka yi rabi a duniya, ka ƙarasa sauran a kabari. Ko dai ka yi yammaci da safe, daga safe zuwa yamma ka yi a duniya, dare ka ƙarasa bayan ka mutu, ko a yi dare da kai a duniya, a wayi gari da kai kana kabari. Amma dole wannan za su shine waltafatis saqu bisa wannan masifan da wannan masifan zo su yi bracket, gaban kwana da duniya, ga shirin tafiya lahira. To a lokacin shi ya shiga wannan yanayi. Yanzu wannan jijjiga da yake yi na ban kwana da ku ne da kuma fara sabuwar tafiya fil. To a lokacin zaka gane kimar gina masallaci. Wallahi a lokacin zaka gane kimar gina masallaci in ka gina. A lokacin zaka gane kimar taimakawa marayu in ka taimaka musu. A lokacin zaka gane kimar taimakon miskinai da fakirai. A lokacin zaka gane kimar ɗaukan nauyin ɗalibai su yi karatu. A lokacin zaka gane kimar taimakon makwabtanka. A lokacin zaka gane kimar biyayya ma iyaye. A lokacin zaka gane kimar taimakon 'yan uwanka. A lokacin zaka gane kimar zama da mutane lafiya. Ran da wannan haɗuwan za ta haɗu a kan bawa, yau zai bar lahira, watakil ya shiga awan, a awan, a cikin wannan awa shine last hour a rayuwarsa. A wannan awan za a samu minti 30 yana duniya, minti 30 yana kabari. To a lokacin mutum zai gane cewa sata da ya yi a dukiyar al'umma wa kansa ya yi wa, zina da ya yi wa kansa ya yi wa. A lokacin zai gane cutan bayin Allah da yake yi wa kansa ya yi wa, duk mummunan aikin da ya aikata a kansa ya yi wa. Idan kishiya ce ta ma kishiyar ta sihiri, wa kanta ta yi wa. Idan kishiya ne ta ma 'ya'yan kishiyar ta sihiri, wa kanta ta yi wa. In wa mijinta ta yi wa, wa kanta ta yi wa. In dukiyarsa ta sata, makanta ta yi wa. Duk abin da mutum ya yi a lokacin zai gane wa kansa ya yi wa. Baka ganin Allah in ka ƙibin dokan shi sai ya ce ka zalunci kanka? Wa man ya ta'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Allah sai ya ce duk wanda ya taka dokokin Allah ya zalunci kansa. To tun a lokacin mutum zai gane bai yi wa kansa daidai ba. Tun a lokacin mutum zai san bai yi wa kansa daidai ba. Iza a wayi gari a cikin waɗannan ranaku, ko Juma'a ko Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, a cikin waɗannan kwanaki akwai inin da in ta zo wani sashin wannan ranar za ka yi shi a duniya ne, wani sashi ka ƙarasa a lahira. Wataƙil waɗannan salloli da muke a ramma, wataƙil za ka yi asuba, a zahar a duniya, magariba, la'asar, magariba, isha su same ka a kabari. Wani kuma za a yi magariba da isha da shi, asuba ya same shi a kabari. Wani za a yi magariba da isha da asuba da shi, azahar da la'asar su same shi a kabari. Wani sallaman da ka gani daga inda ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ka gama naka. Idan kasuwa ce za ka ga ya fita da safe an tafi, wani da yamma a dawo, wani sai da daddare. Akwai kule shagon da in ka kule to ka yi bankwana da shagon kenan, wallahi ba ka dawo. Akwai fita da za ka yi a ofis, in ka fitan yalla bai ka tafi kenan. Wannan tafiye-tafiye da gani, baba sai ka dawo, baba sai ka dawo, akwai fitan da wallahi ba ka dawo ba. Wallahi akwai fitan da ba ka dawo. Ko ofishinka ce maka yalla bai Allah ya kiyaye, Allah ya dawo da kai lafiya, ka ce amin, to wani ba da ka dawo ba. Mutum nawa muka sani wadda sukan tafi Kano sari ko wani ko wata jiha ko wani waje sari da sauransu, a tafi a hanya a yi hadari a dawo da su gida da dukiyar da za su tafi sarin da ita.
Duk wannan abin da ake faɗa malam, duk wannan abin da ake faɗan zai maka amfani ne yanzu yadda muke nan. Zai maka amfani ne yadda muke nan yanzu, zai ma amfani. Karka bari sai lokacin ya ƙure. Karka bari sai lokaci ya ƙure. Kawai abin da ka san ba daidai ba ne ka gyara, ka gyara. Duniya dama ɗaya daga cikin sifa da Allah ya siffanta ta da shi akan ɗan adam shine yaudara. Yaudara. Sai ce falata gurrannakumul hayatud duniya, kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku, ita cinikin biri a sama za ta maka. Duk abin da ta ce za ta baka, ka gwada ka gani. Kuma ya kamata ai ka kalli wannan struggling da kake yi. Anya kai ba za ka ma kanka faɗa ba? Ba za ka ma kanka faɗa ba? Ya kamata ka natsu. Duk abin da a rayuwa za ka nema, ka neme shi a cikin natsuwa, sannan ka neme shi ta hanyar halal, don baka san ko akan wannan hanyar za a ritsa da kai ba. Baka sani ba ko akan wannan hanyar za a ritsa da kai ba. To a daidai wannan lokaci yanayi ya canza, masifin sun haɗu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man gassala mayyitan fa katama alaihi gafara Allahu lahu 40 marra. Duk wanda yayi wankan gawa, abin da ya gani wadda ba kyau tattare da gawan sai ya ɓoye bai gaya ma kowa ba, annabi ya ce Ubangiji zai mishi gafara har sau 40. Ya yafe mishi, ya yafe mishi, ya mishi yafiya har sau 40. Saboda wannan waltafati saƙu bi saƙ ɗin, arama abubuwa suna faruwa. Mai wankan gawa ne kawai zai iya ba da labari. Kai ka je ka buɗe gawa ka ga yayi kashi, wataƙil tun da yake a duniya bai taɓa ganin masifan da ya kashi a wandonsa ba. Wani idan wannan raɗaɗin ya zo, in ya ciji harshen shi sai ya yanka harshen. Wani kalan sai canza. Duk wannan ba wai yana nuna cewa alamar mummunan ƙarshe ba ne. Mutuwar ce kawai. Mutuwar ce kawai. Duk wanda ke wankan gawa zai ga irin waɗannan abubuwa da yawa, wadda kawai daga ganin gawan kasan mutuwa masifa ce babba.